Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalamin ƙaddara, kashi na 31. A ƙofar gida suka same ta a tsaye tana ta kallon hanya. Su duka suna kallon yadda ta damu da yayan nasu cikin yanayin rashin nutsuwa da ke tattare da ita. Baya ta buɗe ta shiga tana rufe ƙofar. Na gode sosai, na gode. Take faɗi har ranta tana jin daɗin yadda Arub ɗin da kanta ta buƙaci su biyo su ɗauke ta. Su duka babu wanda ya ce mata komai. Haka suka juya suna tafiya shiru, tana jin zuciyarta na ƙara gudu. Kamar tana son tsere ma wanda Fauzan ɗin yake yi da motar, don ta riga ta zuwa ta ga yadda Rafik ɗin yake. Gaba ɗaya ta rasa nutsuwa, ba ta taɓa ganin gidan ya mata nisa ba sai yau. Sanda suka ƙarasa har wani numfashi take saukewa. Su duka suka haura saman tare, suka nufi ɗakin Rafik ɗin suka shiga tare da sallama. Nuri ce zaune a gefen shi, shi kan bacci ma yake. Gaishe da ita Samira tai tana ɗora da ya jikin nashi. Alhamdulillah. Yanzu dakta ma ya kira, ya ce babu komai a jinin shi. Gajiya ce kawai da rashin hutu. Numfashin da suke riƙe da shi gaba ɗayansu su ukun suka sauke. Harub na ƙara sa ta zagaya ɗaya gefen, ta hau kan gadon gaba ɗaya ta matsa can kusa da Rafik ɗin ta zauna. Baya son hutawa wallahi. Samira ce ta faɗa tana kallon shi, duk da baccin da yake tana ganin rama a idanuwan shi. Kawai Nuri ta iya faɗa, dan ta san gaskiya Samiran ta faɗa. Fauzan ma zagayawa yana zama ta ɗaya gefen kusa da Arub. Samira ce kawai a tsaye, ba dan gidan baƙonta ba ne, har kwana ta sha yi. Tana zuwan shi ko da Rafik na nan ko baya nan. Ɗakin shi ma tana shigowa. Amma yanzu akwai nauyi a tsakaninta da Nuri da bata san lokacin da ya fara ba. Ki zo ki zauna mana, cewar Nuri tana matsa mata, da yake gadon ƙato ne. A kunyace ta ƙarasa ta zauna, su dukansu suka zuba Rafik ɗin idanu, da yake baccin shi hankali kwance. Bayan ruwan ya ƙare Fauzan ya taso ya kashe, ya kwance shi ya ɗaura masa sabo. Tukunna ya koma ya zauna. Nuri kuma ta miƙe tana faɗin isha ta gabato ko magariba ban yi ba. Kai Arub ta ɗan ɗaga mata. Ita a daidai take, shi yasa hankalinta yake kwance. Fita daga ɗakin Nuri tai, dan da suna tare da shi za ta samu nutsuwar yin sallah. Ana kiran isha Fauzan ya tashi ya fita masallaci. Su dukansu suna nan zaune har wajen 9 na dare, kamun ƙara shigowar text ya shigo wayar Samira. Duba ta ga Kabir ne, dan ta mishi text cewar ya zo ya ɗauke ta tun da dare ya yi. Ba son shiga mutane yake yi ba, yana son shigowa ya duba Rafik ɗin, amma dole sai dai ta fito su shigo tare. Nuri ta kalla, Nuri Kabir ne, wai yana ƙasa. Na ce ya zo ya mai da ni gida ne, amma yana son ya duba jikin Rafik. Da biki wahalar da shi ba Samira, Fauzan sai ya mayar da ke ai. Dariyar ƙarfin hali tai kawai. Fauzan ɗin Nuri ta kalla tana sa shi ya je ya taho da Kabir. Gaisa suka yana musu ya mai jiki, tukunna shi da Samira suka yi musu sallama. Duk da tana jin yadda ta bar zuciyarta tare da Rafik ɗin. Kunyar Nuri ce kawai ta sa ta tafiya gida, amma da babu inda za ta je. Ta riga da ta san ba bacci za ta iya yi ba, gobe kam tun da sassafe za su ganta. Cikin Fauzan ne wani irin ƙugi da ya sa Arub da Nuri suka kalle shi. Yaushe rabon cikinka da wani abu? Nuri ta buƙata. Dan ya tsina fuska Fauzan yana faɗin tun da safe. Sauka ƙasa zan yi ɗazu in ci in dawo, sai kuma na shigo ɗakin yaya. Ka tashi ka je ka ci wani abu. Arub ke ma haka. Nuri ta yi magana murya ta babu wajen gardama. Da haka suka tashi su biyun. Tare suka shiga kicin. Arub ta yi na shinkafa dama tun da ranar da ta je tana marmari. Abin da Fauzan ya zuba kenan. Dan shi kam yana son waina. Arub kuma ta ɗauki snacks ta haɗa da tea. A kicin ɗin suka zauna tunda akwai wajen cin abinci a ciki. Sai da ta kurɓi shayin tukuna ta ce Allah na ji tsoron da ban taɓa ji ba yau. Abincin da ke bakin Fauzan ya haɗe yana faɗin dan ma baki gan shi ba ne ɗazun. Wallahi ga baki ɗaya aikin likitanci na ɓace min yayi ɓat. Arub ta yi dariya. Ba za ki gane ba ne, abin ba na dariya ba ne Arub. Da wani abu ya same shi ban san yadda zan yi ba. Like na kasa yin komai fa, rasa abin da zan yi mishi nai. Da murmushin ƙwarin gwiwa a fuskarta ta ce ma Fauzan ɗin babu abin da ya same shi. Ba laifinka ba ne. Da yayan nema sai ya fi ka ruɗewa. Ba za ka so ka ga yadda ake faɗa da shi ba idan muka kai ka asibiti. Ware mata idanuwa Fauzan yayi. Wallahi fa. Akwai sanda ya ɗauki kujera ƙir sai rage ya kwaɗa ma wani nurse daga ya ce me yasa ba a kawo ka da wuri ba. Wai ya tsaya surutu, in ka mutu wallahi ba zai yadda ba. Wannan karan Fauzan ɗin ne yake dariya. Hirar Rafik ɗin suka ci gaba da yi suna dariya. Suna kuma jin yadda ƙaunar da yake musu ta ninka wadda su suke mishi. Dan a cikin ƙaunar shi ne su suka koyi yadda za su yi tasu. A hankali ya buɗe idanuwan shi yana jin yadda jikinsa ya wani irin nauyi.
Hasken da ke gauraye da ɗakin ya saka shi mai da idanuwansa ya rufe su gam. Rafik, ya ji muryar Nuri. Sake buɗe idanuwan nashi ya gaba ɗaya. Nuri, ya faɗi yana kasa gane muryar da ya ji ta fito a matsayin tashi, saboda buɗewa da risashewar da ta yi. Sannu, wannan karan muryar Samira ya ji, kamun ta Fauzan da Arub suna mishi sannun ne su ma. Samu ya buɗe idanuwan nasa gaba ɗaya. Kallonsu yake yana son ya tuna abu na ƙarshe da zai gane. Muryar Nuri yake ji sanda take kiran waya tana faɗin ba shi da lafiya. Hannun shi ya kalla ya ga ruwan da ke ɗaure a jiki. Jiya ya tsika jikin shi ta miƙe. Ya ƙura ma hannun nashi idanuwa ba ko ƙiftawa. Yana tunanin allura ce maƙale a jikin shi. Ba zai tuna ranar ƙarshe da aka yi mishi allura ba, amma baya son abin ko kaɗan. Ko ganin ta baya sanyi. Duk sanda za su kai Fauzan in za a mishi kau da kai yake yana rintsa idanuwan shi, ko ya fita ya bar ɗakin gaba ɗaya. Allah ya ɗora mishi son jikin shi ba ɗan kaɗan ba. Tunanin wani ƙarfe ya huda ya shiga ma kawai yana sa shi ya mutsawa. Kan shi ya ɗaga yana kallon ruwan da saura kaɗan ya gama ƙarewa. Yana jin idanuwansa a kan shi. Baya son yin magana. Baya jin ƙarfi ko kaɗan. Da haka ya mayar da idanuwansa ya limshe. Shirinsu bai sa ya daina jin yadda gaba ɗaya hankalinsa yake kan shi ba. Yanayin na mishi wani iri ta fuskar da ba zai fahimta ba. Samira kam sai yanzu ta ɗan samu nutsuwa, dan su Fauzan sun ce mata bai tashi ba tun jiya. Ƙarfe 7 a gidan ta mata, nan suka karya gaba ɗayansu a ɗakin Rafik ɗin. Ruwan na ƙarewa Fauzan ya taso ya kwance, ya rufe kanula ɗin yana barin a bar shi ya ɗan huta tukunna, zuwa anjima sai a sake mayarwa. Duk abin da yake Rafik na jin shi. Agogo Fauzan ya duba ya ga ƙarfe 9, lokacin da za a sake yin allura ya yi. Har taran ta yi Nuri, bari in mishi alluran nan. Kai Nuri ta jinjina tana miƙewa, Haru da Samira na bin bayanta suka koma gefen Rafik ɗin. Labulen da ya raba tsakanin su Fauzan ya ja yana rufewa, tukunna ya ɗauki sirinjin ya haɗa, sai kwalaban allurai guda biyu, ya ɗauki abin fesa ya fasa bakin kwalbar. Idanuwan Rafik a buɗe, dan kamar cikin ransa aka fasa kwalbar. Ya ce kar ma ka sha wahala Fauzan, ba za ka min allura ba. Kallon shi Fauzan ya cike da mamaki. Tukunna ya mai da hankalin shi kan ruwan allura da yake zuƙa haɗi da faɗin ka tashi ashe. Sannu, ya jikin naka? Ya idanuwan Rafik na kan allura da Fauzan ke haɗawa. Kan hankalin shi ya yi dubu a tashe yake. Bai san inda ya samu ƙarfin miƙewa zaune ba. Ka gani sallah nake so in yi. Dan matsa ruwan allura yana daidaita ta yadda ya kamata. Tukunna ya mai da hankalin shi kan Rafik ɗin. Yanayin shi na son saka dariya ƙwace ma Fauzan. Yaya ka bari a yi allura tukunna, kai da ka tashi yanzu, ko fa ƙarfin jiki baka da shi. Kai kawai Rafik yake girgiza mishi. Babu yadda za a yana ji yana gani a tsira mishi allurar nan a jiki. Murmushi Fauzan yake. Me abin nishaɗi a nan? Rafik ɗin ya buƙata a faɗace. Gintse dariya shi Fauzan yayi. Yi haƙuri, juya ka ga yanzu za a gama. Ya faɗi yana kasa yarda Rafik ɗin tsoron allura yake. Ikon Allah baya ƙarewa. Rafik da abin da zai girgiza shi babba ne, amma 'yar allura ta ɗaga mishi hankali haka? Ganin Fauzan ya riƙo allura ya matso ya sa Rafik matsawa, ya sauka daga kan gadon ta ɗaya ɓangaren. Sai da ya dafa bangon ɗakin saboda jiri da yake neman kaya da shi ƙasa. Don haka Fauzan ya zagaya da sauri yana dafe kafaɗar shi, tare da taimaka mishi ya tsaya sosai. Ya wai kan allura ne duk kake wannan abun? Fauzan ya tambaya cike da mamaki. Kallon shi Rafik yake yana dafa shi tukunna ya zauna. Ba na so ne. Tana da muhimmanci. Idan aka yi wannan shi kenan sai a bar sauran. Kai Rafik ya sake girgizawa. Fuskar shi ɗauke da yanayin da Fauzan ɗin ya san babu wajen gardama. Mamaki ya ƙi sakin shi har lokacin. Nuri, Fauzan ya kira. Da sauri ta tashi ta ƙaraso don ta ga me ke faruwa. Kamun ta ce wani abu Rafik ya riga ta da faɗin allura ce ba na so Nuri. Ya ƙarasa yana sauke idanuwansa da suka yi zuru-zuru a cikin nata. Da duk yadda take son ta ga ya samu sauƙi, ba za ta takura mishi ba tunda tana ganin yadda baya son allura. Fauzan ka bashi magani mana a madadin allura tunda baya so, ko abinci bai ci ba. Nuri ta ce tana ƙarasawa ta zauna kusa da Fauzan ɗin. Kallon ya su biyun. Ya san ko ɗaya daga cikinsu zai gardama da shi, babu wata nasara da zai samu balle su biyun. Da haka ya je ya ajiye allura yana sauka falo inda su Arub suke. Me ya faru? Arub ta tambaya. Yaya ne yake tsoron allura? Fauzan ɗin ya amsa yana jin dariya da ke neman subuce mishi. Daga Samira har Arub idanuwa suka ware wa Fauzan ɗin cike da rashin yadda. Ina jin ka Fauzan, Rafik ya faɗi daga ɓangaren baccinsa da labule ne kawai ya raba tsakaninsu. Wata irin dariya su duka ukun suka kwashe da ita. Kamun Nuru ta ce wallahi kar ku dame shi fa. Idan da daɗi ku ku karɓa mishi alluran mana. Dariya suka sake yi ƙasa-ƙasa. Kamun Nuru ta fito falon tana wuce su ta fita daga ɗakin baki ɗaya. Ƙarar ruwa da suka ji ne ya tabbatar musu da cewa Rafik ɗin wanka ya shiga.
Yaya, ka bi a hankali fa da hannunka, Fauzan ya faɗi da ƙarfi yadda Rafik ɗin zai ji shi. Dan kan jijiyar gaban hannun shi aka ɗaura ruwan. Ya ga wajen har ya kumbura. Yana tunanin sake waje idan za a ɗaura allura. Pancake Nuru ta yi mishi da tea. Ƙananan kaya ya saka yana fitowa falon shi ma. Samira tana kallon yadda ya mata kyau. Ya jikin? Ta tambaya. Sai da ya kurɓi shayin tukuna ya amsa, na ji sauƙi fa. Da kyar katako falon nan fa yaya, Arub ta faɗi. Na ji sauƙi ni kam. Ya sake jaddada musu. Da yawan kan ya ɗan ji ƙarfin jikin shi, kuma baya jin kamar zai yi amai da ya ci pancake ɗin. Da kyar ya iya shan tea ɗin rabi, yana duba agogo. Tashi ya je inda da duman shi take a shimfiɗe, ya tayar da sallah. Magariba da isha na jiya yayi, sai asuba duk ya gabatar. Ya zauna ya addu'a sosai yana roƙon samun lafiya wa kansa da musulmi baki ɗaya. Rashin lafiyar na ƙara mishi imani da sanin akwai ni'ima mai tarin yawa a tattare da lafiya da baka fahimta sai lokacin da ka rasa ta. Ka taso a ƙarasa sa maka ruwan nan yaya, saura guda biyu kawai, sai ka huta gaba ɗaya. Bai Musa ma Fauzan ɗin ba ya tashi. Sai da ya zuge labulen tukuna ya zauna akan gadon. Yana ganin Fauzan ya ɗauki ruwan yana sakalawa, har da wata allura ya zuba a ciki. Sai dai yana kama hannun Rafik ɗin ya ga da gaskiya kumbura. A sake waje, zai maka ciwo idan aka saka maka a nan, hannun ya huta. Kai Rafik ya ɗaga mishi. Fauzan ya ɗauko auduga ya gutsira. A hankali ya cire abin da aka naɗe da shi yana zare kanular. Sannan ya danne wajen yana faɗin ɗan danne in buɗe wani sabon kanula ɗin. Arub ce ta taso daga inda take zaune tana saurin riƙo hannun Rafik ɗin ta danne. Ni zan riƙe. Ba su hana ta ba. Abin ɗaurewa Fauzan ya ɗauko yana ɗaure hannun, haɗi da ce ma Rafik ɗin ya dunƙule don ya samu jijiya ta fito. Bai Musa ba, abin da duk Fauzan ya ce mishi shi yake yi. Hankalin shi bai tashi ba sai da ya ga ƙyallin allura. Ba dan Samira da take wajen ba, babu abin da zai hana shi miƙewa. Baya son ta ɗauke shi ragon namiji ne tun ba a je ko ina ba. A yana ganin Fauzan ya matso da bakin allura saitin jijiyar hannun nashi, sai ya rintsa idanuwan shi gam yana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maimaitawa yake babu adadi. Yana jin an tsira ko ya ƙara gudun magana yana ɗora da Fauzan kar ka manta min allura a cikin jiki. Wallahi kar ka bar min allura a cikin jiki. O Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana ɗan buɗe ido ya ga jinin da ya fito a jikin kanular da ake sakawa. Ya mayar da idanuwan shi gam ya rufe yana kiran Allah. Ba ma kai jaraba har ƙarshe ba. Kar ka nakasa ni. Ya Rabbi, wai baka gama ba har yanzu? Dariyar da Arub ke ta dannewa ce ta subuce mata. Hakan ya ba mu Samira damar sakin tata dariyar. Fauzan kan hararar Rafik yake yi. Ya sha ɗaura ma yara ƙanana kanula suna yi suna labari ko in ba za su ce ba. Inda ka buɗe idon ka tun ɗazu ai da ka gana gama. A kam idanuwan nashi ya buɗe, yana kallon hannun shi haɗi da sauke numfashi. Tukunna ya kalli dariyar da su Samira suke, kunya na saka shi haɗe fuska. Dan yana tsoron allura ba zai sa su raina shi ba. Yaya kamar ana zare maka rai? Haro ta ƙarasa tana dariya. Hararar ta yi ba tare da ya ce komai ba. Sosai ya hau kan gadon ya zauna. Ruwan Fauzan ya ɗaura mishi. Sannan su duka suka samu waje suka zauna. Hira suke, Samira da Fauzan na gardama tsakanin Malin da Legend of the Seeker, wanda ya fi wani yin kyau da ma'ana. Rafik ya sa a bashi labarin me ake a cikin kowanne, don shi ba kallo yake ba. Haka suka ci gaba da hirarsu cikin nishaɗi. Kwanan shi biyu, ba sa bari ya fita ko ina duk da ya samu sauƙi. A gidan Samira take yi ne duk da shirye-shiryen biki da take yi, don da saura kwanaki 8 a rana. Babu yanda Rafik bai yi da Nura akan ta karɓi Mastercard ɗin shi ba, amma ta ƙi. Yana son a ce ya yi wani abu da kuɗin shi a bikin ko yaya ne. Gida daɗi ne ya bashi. Wannan ma a ce kowa na da nashi har Nadir. Amma lefe kam ya so ya haɗa ne da kuɗin shi, amma Nuru ta hana. Arub ce take faɗa mishi an kai lefen tun saura sati 2 bikin. Kai kawai ya jinjina mata lokacin, tunda ba sanin yadda abubuwan suke yi ba. Yau ma bai shigo gida ba sai bayan magariba. Sun hana shi ya komai na biki. Wajajen da za a yi occasion ma duk su Faruk ne suka ɗauke mishi. Ɗakin shi zai wuce ga Arub ta rugo da gudu da tape a wuyanta, sai ɗan littafi da biro tana kiran yaya, yaya. Tsayawa yana sauke numfashi, ya jira ta ƙaraso. Ɗan littafin ta makale a kafafunta tana faɗin ban san me nake tunani ba ban auna ka ba. Me za ki yi da awona? Ya tambaya cikin rashin fahimta, yana ganin yadda ta soma ɗauka awon nashi. Tsayi, hannu da kafaɗa da duk abin da take buƙata. Ɗinki, ta amsa shi. Ke za ki min ɗinkin? Kai ta girgiza mishi. Ba ta ɗinkin maza, ba yana nufin bata san masu yi ba. Kar ka ɗinka kaya ko ɗaya, ni zan yi duka kayan da zaka saka. Ni ba zan yi komai ba ne? Rafik ya tambaya. Fauzan yana ce mishi zai siya mishi takalman da zai saka da agogo har ma da hula. Yana jin yadda babu abin da suka bar shi yayi. Dariya Arub tai.
Za ka yi aure mana. Ta ƙarasa ta juya ta tafi abinta. Ɗakin shi ya wuce. Dan kamin ya ƙarasa kan kujera ya zauna ya fara danna wayar shi, yana kiran Nadir. Bugun farko ya ɗauka. Yanzu nake son kiranka. Baka kira ba ai, yaushe za ka taho? Sai Friday tukunna, Nadir ya amsa. Numfashi Rafik ya sauke. Zafira ma da ya sa ta tura mishi lambar Omed ya tura mishi gayyata, da ya kira sai cewa ya sai Juma'a tukunna. Tun da ɗaurin auren Asabar ne ƙarfe 9 na safe. Yana kewar ƙannen shi, har sai Juma'a Nadir. Yar dariya Nadir ya, kana kewata ne? In jiwa. Ina son shirya maka turarurruka ne shi yasa nake tambaya. Ka kula da kanka. Insha Allah, kai ma haka. Love you. Rafik bai ce komai ba ya sauke waya daga kunnen shi. Ba koyaushe yake faɗa ma Nadir yana son shi ba. Abu ne da ya riga da ya sani, ba sai ya tuna mishi ba. Wayoyin shi ya kashe ya tafi sallar isha. Yana dawowa ya kwanta, dan ya gaji. Idan bai kashe ba su Faruk ba za su bar shi ya huta ba. Za su kira ya zo ya ga wani abin ne ko bai yi ba, bayan ya bar komai a hannunsu. Dan daga ranar Laraba komai ya fara. Dan daga ranar aka fara shiga hidimar biki. Rafik zai ce daga ranar babu abin da yake banda amsa addu'ar mutane da amin, karɓar kyaututtuka, sallah, shiga wanka ya fito ya sake kaya. Su Faruk su ɗauke shi su tafi da shi wajen wannan fati, a koma can. Sama-sama yake jin shi. Abinci ma Arub ce take jan hannun shi ta samu waje ta zaunar da shi, ta miƙa mashi plate da cokali. Haka za ta yi tsaye sai ta ga ya ci, ta ba shi ruwa ya sha tukunna. Da ya ɗora kanshi akan filo bacci yake ɗauke shi. Haka aka yi ranar Alhamis ma, dan bai dawo gida ba sai wajen ƙarfe 12 na dare. Suna wajen fatin da bai ma san na menene ba daga ɓangaren Samira. Roƙon Allah yake Allah ya sa hotunan da aka ɗauka na ƙarshe, idanuwansa ba a rufe suke ba, saboda gajiya da rashin wadataccen bacci. Dan kan yana cikin abubuwan da Rafik baya wasa da su a rayuwarsa. Bacci na da muhimmanci a wajen shi. Abubuwa ƙalilan ne suke iya shiga tsakanin shi da bacci. Da kyar ya sallah asuba, shi ma a ɗaki. Dan gani yake kamin ya sauka ya je masallacin bacci zai iya ɗauke shi a hanya. Nan kan da duma ya kwanta saboda ba zai iya ƙarasa kan gado ba. Bacci yake hankali kwance, ya ji ana jijjiga shi. Ture hannun kowa ya yana sake juyawa, amma sai aka ci gaba da jijjiga shi ana faɗin yaya, yaya, ka tashi, yaya Allah sai ka tashi. Daƙo da fuska ya idanuwansa a rufe, dan yadda yake jin shi gab yake da ya rushe da kuka in ba su ƙyale shi ba. Yana jin dariyarsa sama-sama, kamin ya ji an kama hannuwan shi ana ɗago da shi zaune. Buɗe jajayen idanuwansa ya yana ganin Nadir na dariya. Sai Arub, su biyu ne suke riƙe da hannun shi. Fauzan da Zafira na tsaye suna dariya. Magana yake sanyi. Wani irin sauti da shi kanshi bai fahimta ba kaɗai ya iya fiddowa. Hannuwan shi ya ƙwace yana dafe fuskar shi da su. Sai da ya ji kanshi zai iya ɗaukar nauyin da wuyan shi yayi. Tukunna ya ɗago yana kallon su da faɗin kuna burin mutuwa ne yasa kuka zo kuna tashi na? Nadir ne ya dariya yana makalo Rafik ɗin haɗi da rungume shi gam kamar wani zai ƙwace musu shi. Na yi kewarku sosai yaya, Nadir ya faɗi. Rafik ya ture shi yana sake daƙuna fuska, zuciyarsa cike da ƙaunarsu. Hankalin shi ya mayar kan Zafira. Bai san ko dan ya daɗe bai ganta ba ne, sai ga kamar ta ƙara ramewa, duk da ba ƙiba gare ta ba. Zap! Ya kira yana bari ta ji yadda ganin ta ya mishi daɗi da yadda ya kewarta. Da murmushi a fuskarta ta ce yaya. Kai ya ɗan ɗaga mata, yana shirin koma ya kwanta, Fauzan ya saurin riƙo mishi kafaɗa. Ƙarfe 11 har da kusan rabi yaya. Cike da alamun bacci Rafik ya ce ku bar ni sai 12:30 don Allah. Ina yin wanka masallacin Juma'a za mu tafi. Kai suke girgiza masa su dukkansu. Ka tashi ka shirya, mutane suna son gaisa da kai, ga hotuna za a yi. Yau ranar Nuri ce ko ka manta? Fauzan ya faɗi yana dariya yanayin da ke fuskar Rafik ɗin. Shagwabe ta ya sake yana faɗin kai dan Allah, ba ni da lafiya fa. Dariya suke. Arub ta ce mun sani cutar bacci ke damunka. Ba zai kashe ka ba idan har kai haƙuri na yau kawai, cewar Nadir. Aurenku ne wai konawa, ku banni in yi bacci ni kam. Rafik ya ƙarasa yana ƙoƙarin kwanciya, jikin shi ciwo yake mai, amma suka hana shi. Kama shi suka yi suna miƙarwa, dole ya tashi babu shiri. Har bakin ƙofar toilet suka raka shi, Fauzan na faɗi minti 10 yaya. Kar kai bacci a toilet, Arub ta ce. Nadir ya ɗora da cewa za mu ci gaba da dukan ƙofar ne har sai ka fito. Rafik ya ji kamar ya rufe su da duka, amma bacci ya cinye mishi dukkanin ƙarfin da yake da shi. Zafira ya ɗan kalla, da take bin su da idanuwa tana murmushi. Aure ya sa ta ƙara yin sanyi. Dama kwarmniya bata dame ta ba, su ne dai fitinannu. Wankan ya shiga, baya jin ma ya fita sosai, dan yadda Nadir yake ta dukan ƙofar duk sakan, yana faɗa mishi karfa ya bacci a komin wankan.
A falo suka yi mishi tsaye, sai da ya gama shirya cikin shadda da Arub ta kawo mishi, ya saka hular shi da takalmi, har agogo ya ɗaura, tukunna ya feshe jikinsa da turarurruka. Kallo ɗaya za ka yi mishi ka gasken aure da ke fuskar kowane ango da ba sai an faɗa maka ba, za ka gane daga kallo ɗaya. Yaya kayi kyau, kamar in ɓoye ka. Nadir ya faɗa yana saka hannun shi goge hawayen da ke shirin zubo mishi. Ya tsana fuska Rafik yana kallon shi. Zama da tura ya lalata mana kai. Abin kuka baya maka wahala. Murmushi Nadire yana kasa magana, saboda da gaske kukan zai. Rafik ɗin ya yi kyau, gashi cikin ‘yan uwan shi, yanayin ya fi ƙarfin zuciyar shi. Dole ya rage shi ta hanyar zubar da hawayen farin ciki. Ba lallai su gane ba. Sai lokacin ya kula Nadir ma shadda ce a jikinsa, iri ɗaya da ta Fauzan har da hula. Zafira kam doguwar riga ce ta saka, ta wani material ruwan madara, sai Arub ta sa doguwar riga ita ma mai kalar ruwan kwai. Yanayin kwalliyar hulunan da take sawa baya gajiya da ba Rafik mamaki. Sai da suka tsaya Rafik ya karya tukunna suka fito. Kamar yadda suka faɗa ne, gidan a cike yake da mutane. Yan uwan Nuru da na Abba, da nasu iyalan, sai abokan arziki. Kamin ya gaisa da kowa wajen Hajja ya fara wucewa, kamar yadda suke kiran kakar tasu, wato mahaifiyar Dadi. Yana zuwa ya rungumo ta ta gefe yana sumbatar kuncinta da faɗin Hajja masoyiya. Dariya tai tana cire mishi hular da ke kanshi da faɗin kaji mai yaudari ko? Za ka min kishiyar ne kake wani kira na masoyiya? Dariya aka kama yi. Shi da Hajji aka fara yi wa hoto a tare su kaɗai, sannan ya yi da Nuri, tukunna suka fara yi da sauran mutane. Yana yi yana duba agogon shi saboda lokacin sallah. Suna gama kuwa masallaci suka wuce, daga masallacin kuma suka ɗauki hanya zuwa gidan su Samira, dan a taho da mutanen da za a yi Mother's Day a nan gidan su Rafik ɗin. Shi Rafik gida suka koma da shi da Munib, da ya samu da kyar ya raka shi don ya watsa ruwa ya sake kaya. Duk da haka cewa ya zai zauna a mota, Rafik ɗin kar ya daɗe. Ya san baya son ya haɗu da Zafira ne shi yasa, kuma in dai zai zo wajen sauran hidimar bikin ba zai iya kaucewa ganin ta ba. Har sai da su Abdullah suka fara kiran shi daga can gidan su Samira ana jiran su, don su shiga mota ɗaya su taho shi da ita, tukunna ya ƙarasa shirya a gaggauce. San baya son shiri babu nutsuwa. Links da maɓallar rigan ma a mota ya ɓalle su. Yana jin Munib na ta faɗa yadda ya daɗe, bai ce komai ba ya ɗaura agogon shi yana saka hula. Har suka ƙarasa gidan su Samira yana jin mitar Munib ɗin. Ba zai kula shi ba, idan yi mishi shiru ne zai sa Munib ya samu sauƙin sanin Zafira na wajen, zai yi mishi shiru ne ya bar shi ya yi. Nan ma sai da suka ƙara ɓata lokaci gidan su Samira, don sai da aka yi wasu hotuna. Ta yi mishi kyau sosai cikin doguwar rigar ta fara mai baƙin stones. Shi gezina ce fara a jikin shi. Kowa a wajen na faɗa yadda shi da Samira suka yi matuƙar yin kyau. Bayan motar suka shiga, sai Munib da ke tuƙi, Faruk na zaune a ɗaya ɓangaren. Masallacin farko da suka fara hango ya sa Rafik faɗin ku tsaya mu yi la'asar. Haba Rafik, kana ganin yadda muka ɓata lokaci? Faruk ya ce. Munib ne ya taya Rafik da faɗin gaskiya Rafik, gara mai sallah, don ita ce gaba da komai. Babu mai tambayar mu me yasa muka yi latti, amma za a tambaye mu jinkirta sallah. Shiru Faruk ya tunda gaskiya suke faɗa. Munib ya yi fakin, suna barin Samira ita kaɗai a mota suka fita don gabatar da sallah. Jingina bayan ta yi sosai da mota tana jin kamar a mafarki. Da yardar Rafik da aurensu, da kawo laifanta, da duk wani abu da ya faru zuwa yanzu, yana mata kamar ba gaske ba. Har lokacin tana jin kamar kowane lokaci za ta iya farka ta ga abubuwan sun tabbata mafarki take. Shigowar su Rafik ne ya katse mata tunaninta. Munib ya ja motar suna wucewa. Taron ya ƙayatar sosai, duk da ba wani tsayi yayi ba. Kamar yadda suka ɗauko Samira daga gidansu, haka suka mayar da ita gida, don su ma za su yi nasu taron ƙarfe 8 na rana. Hidima suka yi sosai, ko kaɗan Rafik bai samu kanshi ba sai 12 saura. Ko wanka don rage gajiya bai ba, asali ma kayan da ke jikinsa da su ya kwanta. Don Allah Rafik kai sauri. Zai da ya faɗi yana duba agogon shi. 8 har da kwata. Hankalin Rafik a kwance yake shiryawa, kamar babu wani abu mai muhimmanci da zai yi banda shirin. Allah kar ka haɗa da mata mai nauyin jiki irin Rafik. Cewar Abdallah rai a ɓace. Ko inda suke Rafik bai kalla ba, balantana ya tanka tsegumin da suke yi. Za su iya tafiya idan sun gaji da jiran shi. Aure ne dai ko yana wajen ko baya wajen dole a ɗaura. Babbar rigar shi yake sakawa, su dukansu manyan kaya ne a jikinsu, har da manyan riguna, tunda su ne abokan ango. Dama Fauzan ba zai iya jiran su ba, shi da Dadi da Nadir suka yi tafiya su tun da wuri. Shi da Munib suka shiga mota ɗaya, yana kula da yanayin Munib ɗin. Inda ya zauna nan Omed mijin Zafira ya zauna, sai ita tana gefen shi. Hankalin kowa na kan hidima, nashi yana kansu ne, zuciyar shi na mishi wani iri da takurar da suka yi. Wajen ɗaurin auren a cike yake danƙam.
Don ko cikin babban masallacin nan garin Abuja ba su samu shiga ba. Hayaniyar da yawan mutanen na sa kan shi juyawa, balle yadda kowa yake miƙo mishi hannu yana son su gaisa, ya mishi Allah ya sanya alkhairi. Munif ke ta kakkare shi, dan Nuri sai da ta roƙe shi da ya taya ta kula da Rafik ɗin. Akwai mutane da yawa da za su yi komai akan daɗi, ciki kuwa har da taɓa lafiyar Rafik ɗin, tunda yana da kusanci da daɗin. Musamman yadda alamun nasara a zaɓen da zai zo yake tare da gwamnatin daɗin. Hankalin Munif bai kwanta ba sai da ya ga Rafik ɗin ya koma mota. Suna cikin mota ne ya ɗan tashi ya zaro wayar shi daga cikin aljihun shi. Lambar Samira ya lalubo yana kai inda zai bashi damar canza suna ko ƙara wani abu. Shiru yana tunanin sunan da ya kamata ya saka mata. Ta zama matar shi. Da duk wani abu da ke zuciyar shi yake jin girman alaƙa da ke tsakaninsu yanzu. Bari ya in ta zo gidan shi ta zaɓa da kanta, sai ya tura mata saƙo kawai. Allah ya saka mana albarka cikin aurenmu. Allah ya bani ikon kula da ke cikin aminci. Ina taya mu murna. Yana sauke wayar ya ji ƙarar shigowar saƙo, alama ta maido mishi da amsa. Amin. Na kasa yadda ka zama mijina. Ina ji na kamar mafarki. Ina son ka Rafik Mustapha Shettima. Murmushi kawai yana riƙe da wayar a hannun shi. Kai, abokan hira, ni fa Rafik ɗin yana burge ni. Da maza suna yi mata irin wannan adalcin, kuna ganin da ba za a rage mata da yawa ba? Dan wani namijin ƙiri-ƙiri mace za ta ce tana son shi, amma fur ya rufe idonsa ba tausayi ba imani ya ce shi ba zai aure ta ba. Abokan hira, alkawari dai ya cika, Sami ta zama matar Rafik. Ko me ya faru a gaba? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.